Jama'a, barka da sake saduwa da ku daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da yunwa ke barazana ga mutane sama da miliyan 20 a Afirka ta Gabas da ta Tsakiya, a Somalia yaƙi da cin hanci na ƙara rura wutan matsalar. Za mu ji ra'ayoyin jama'a a Zimbabwe bayan da wata kotu ta hana dukan ƙananan yara. A cikin shirin za mu kuma zanta da Lekiya Lee, wata mata a nan Birtaniya da ke fafutukar ganin baƙaƙen fata suna alfahari da gashinsu na ainihi. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa na agazawa mutane fiye da miliyan 20 da ke fama da yunwa a Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya. In ji jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, matsalar da ake fuskanta a Najeriya da Sudan ta Kudu da Yemen da Somalia tana nema ta zama mafi muni a cikin shekaru 60. A Somalia, yaƙi ya ƙara rura wutar matsalar yunwa da ta addabi kusan mutane miliyan 3. A wannan rahoto na Ibrahim Mijin Yawa, wasu hotunan suna iya tada muku hankali.
Nan ne Baidoa, wani gari da ke fama da wasu masifu guda biyu. Sojoji suna gadin garin saboda mayaƙan Al-Shabab. Amma fari ita ce wata masifa ta biyu mafi hatsari a yanzu. An ɗauki Ali ɗan shekaru 9 zuwa wani asibiti. Bai san inda yake ba, kuma ba yunwa ba ce. Bayan da aka shafe shekaru 3 ruwan sama bai sauka ba, tsabtataccen ruwan sha ya yi wahala. Likitoci a nan sun yi imanin cewa suna yaƙi ne da ɓarkewar cutar amai da gudawa.
The situation is getting very bad due to the disease outbreak.
Halin da ake ciki ya yi muni sosai sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa, kuma wannan annobar daban take.
Layi kenan cikin oda a babbar rijiyar Baidoa. Wani ma'aikacin jinya, Razak Muhammad, na aikin sa kai domin sa ido akan yadda ake ɗiban ruwan.
Babu wadataccen ruwa, kuma matsalar babba ce sosai wallahi.
A lokacin da aka fuskanci yunwa a shekarar 2011, mutane da yawa sun makara wajen neman taimako. A saboda haka mai yiwuwa za a ce an yi nasara a yanzu.
What we want to do different is that we say
Abin da muke so mu yi da ya sha bamban shine muna cewar akwai yunwa da ke tafe, muna da tabbacin cewar tana tafe, musamman ma idan har ruwan saman watan Afrilu bai sabka ba.
Bayan mintuna 15 ana duba Ali ɗan shekaru 9 a asibiti, sai ya buɗe idanunsa, sannan ya nemi mahaifin shi ya ba shi ruwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya yaba wa haramcin da aka yi na dukan ƙananan yara a Zimbabwe. A makon jiya ne wata kotu ta ƙasar ta hana malaman makarantu da kuma iyaye bugun yaran. A cewata hakan ya saba manyan dokokin ƙasar. To amma ba kowa ne a Zimbabwe ya na'am da hukuncin ba. Ga dai Ummul Khair Ibrahim da ƙarin bayani.
Hukuncin da wata babbar kotu ta zartar na haramta ladabtar da yara ta hanyar duka ya raba kan Zimbabwe. Dokar kamar yadda take a yanzu ta ba da damar ladabtar da yaran daidai wa daida, bayan da wani malami ya doki wata 'yar shekaru 6 sannan ya ji mata ciwo, saboda ba a sanya mata hannu a aikin da aka bata na gida ba. Wata babbar kotu ta yanke hukuncin cewa dukan ya saba 'yancin da yara ke da shi.
Some would say it's let me use the road.
Saboda ba za ka iya samun wani tartibin tsari ba wanda kowa zai amince da shi. Wajibi ne kotu ta yi duk abin da ya kamata domin kare yaro.
Wasu ƙwararru sun ce duka na yi wa yaro illa a harkar karatunsa a makaranta. Shin me iyaye suke tunani game da haka?
Akwai buƙatar a rinƙa ladabtar da yaran ta hanyar yi musu duka.
Ta yaya kenan za mu tankwarar da su ba tare da hakan ba?
Wasu makarantu sun ce zai yi wahala a aiwatar da hukuncin kotun.
It's not very easy to enforce because the
Ba abu ba ne mai sauƙi a tilasta yin amfani da dokar, saboda iyaye da kansu suna ƙarfafawa malamai gwiwa.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na fatan cewa Zimbabwe za ta kasance ƙasa ta 53 a duniya sannan kuma ta shida a Afirka da za ta canza matsayinta akan ladabtar da yara ta hanyar duka. Sai dai akan tituna, ga alamu ra'ayoyin jama'a sun bambanta.
To bar kuma duba wasu labaran duniyar. Shugaba wani ɓangaren Boko Haram da ya balle ya gurfana yau a gaban wata kotu a Abuja, ana tuhumarsa da sata da kuma kisan wasu 'yan ƙasashen waje 10 tsakanin 2011 da 2013.
Khalid Albarnawi, shugaban Ansari mai alaka da Alka'ida, ya gurfana tare da wasu mutanen shidda, to amma dukansu sun musanta zargin. A wani gehen kuma, Boko Haram ta hitar da bidiyo na kisan wasu mutane uku da ta ce sojan Najeriya ne masu leƙen asiri. Likitoci a Kenya sun sa hannu kan yarjejeniya tare da gwamnati wadda za ta ba su damar komawa aiki bayan sun kwashe kwanaki 100 suna yajin aikin. An fuskanci jinkiri sosai kama a kitsa yarjejeniyar saboda gwamnati ta so likitocin su janye yajin aikin kama a sa hannu kan yarjejeniyar. To amma likitocin sun gwammace a yarjejeniyar tukuna kama su koma bakin aikin nasu. Majalisar Dokokin Ethiopia ta ayyana zaman makoki na kwana 3 a dukkan faɗin ƙasar don jimamin mutanen da suka hallaka yayin rubtawa wani juji a Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 72. An ƙara tuno gawaki kusan kwana 3 da aukuwar lamarin. Wata mata a nan Birtaniya ta soma kamfen na neman baƙaƙen fata su yi alfahari da irin gashin da Allah ya basu. Ta ce ba ta son yarta ta ɗauki cewa dole sai ta ƙara gashin da attachment ko mesh ko kuma ta miƙar da shi kamin ta samu karɓuwa. Ƙwararru ta fuskar lahiya sun yi amina cewa yin amfani da sinadarai barkatai a gashi zai iya yin illa ga lahiyar mutum. Ga dai rahoton Alhaji Joro Kulbali.
Wannan babban allon an kafa shi ne domin tallata salon gyaran gashin nan na Afro da nufin baiwa mata ƙwarin gwiwa wajen gyara gashinsu ba tare da sun yi ƙari ko kuma sun yi amfani da sinadarai masu miƙar da gashin ba. Lekiya ta ce saƙon da take son miƙawa na musamman ne.
Na ƙaddamar da wannan kamfe ɗin ne saboda 'yata, domin ina so yayin da take girma ta gane cewa babu wata matsala a jikinta, kama daga gashin kanta zuwa ƙafafunta. Saboda a yau idan ka fita waje za ka ga mata baƙar fata da yawa an yi musu kitso da ƙarin gashi. Ba na so 'yata ta yi tunanin cewa gashin kanta na da wata matsala.
It's part of you, it's your identity, isn't it?
Yeah, it is.
'Yar Lekiya ta ce tana sha'awar gashin kanta. Salon gyaran duguza na Afro dai ya janyo takaddama a nan Birtaniya, inda wasu ke cewa bai dace a wurin aiki ko ma a cikin al'umma ba. Amma ƙwararru na nuna damuwa a game da illolin ƙarin gashin kai da kuma sinadaran miƙar da shi.
Muna ganin mata masu shekaru 20 da 'yan kai suna yin kitso da ƙarin gashi, kuma suna matse gashin sosai don kitson ya jima. Sai dai idan matan suka kusanto shekaru 30, irin wannan kitson na yi wa gashin su illa, kuma ba mu iya taimaka musu.
Har yanzu dai Lekiya na da jan aiki a gaba. Makonni 2 ne kacal take da su na ta yi amfani da wannan allo domin kamfe ɗinta. Amma daga baya sai ta nemi wasu hanyoyi na daban domin miƙa saƙonta.
To a ɓangaren wasanni kuma, a daren yau ana kara biyu a gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League zagayen kusa da quarter finals. A yanzu haka Juventus na karawa da FC Porto, kuma ana kyautata zaton cewa Juventus ɗin za ta kai zagayen quarter finals a karo na biyu a cikin shekaru 4. Ɗaya karawa ana yin ta ne tsakanin Leicester da Sevilla. Kawo yanzu a karawa biyu babu wanda ya ci ƙwallo. To a ƙwallon ƙafa kuma, Chelsea za ta kara da Tottenham, Arsenal kuma da Man City a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin FA. Jiya Chelsea ta hitar da mai riƙe da kofin wato Manchester United bayan ta lashe ta da ci ɗaya mai ban haushi. N'Golo Kante ne ya ci ƙwallon bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. Ta wannan makon kuma mulkin Issa Hayatou na iya kawo ƙarshe bayan ya kwashe kusan shekaru 30 a matsayin shugaban tarayyar ƙungiyoyin ƙwallon Afirka da kuma babban jami'in hukumar FIFA. Ana hasashen zai fuskanci babban ƙalubale a ranar Alhamis mai zuwa a Ethiopia a lokacin babban taron ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Afirkar. Shugaban hukumar ƙwallon Madagascar Ahmad Ahmad shine zai ƙalubalanci Hayatun. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.